A cikin shirin Taskar VOA na wannan makon, Amurka na ci gaba da fuskantar matsin lamba akan ta janye dakarunta daga Nijar a daidai lokacin da Nijar ke ɗin ke ƙarfafa hulɗar tsaro da Rasha. Sai dai wasu na ganin an ci moriyar ganga ce ake sanya da koranta. Shekara 10 kenan da mayaƙan Boko Haram a Najeriya suka sace 'yan matan makarantar Chibok fiye da 270. Amma har yanzu kimanin 82 ba su samu kuɓuta ba. Muna ɗauke da rahoto a game da abin da hukumomi ke cewa a kai. Sannan Amurka tana cikin tsananin buƙatar ma'aikata a ɓangaren gine-gine. Shin ko 'yan cirani da suka yi yawa a wasu biranen ƙasar za su iya taimakawa? Muna ɗauke da rahoto. Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Zahra Aminu Fage ce ke farin cikin kasancewa da ku a wani sabon shirin Taskar VOA daga nan birnin Washington DC. Za mu buɗe shirin Taskar na wannan makon ne daga Nijar, inda Amurka ke ci gaba da fuskantar matsin lamba akan ta janye dakarunta daga ƙasar. Wannan kuwa ya biyo bayan kawo ƙarshen wata yarjejeniyar hulɗar soji tsakanin ƙasashen biyu da sojojin da ke mulki a Nijar ɗin suka yi ne. A baya-bayan nan ɗaruruwan mutane a Yamai, babban birnin ƙasar, sun yi zanga-zangar adawa da ci gaba da kasancewar sojojin Amurka a Nijar. Zanga-zangar ta zo ne a daidai lokacin da Nijar ɗin ke ƙarfafa hulɗar tsaro da Rasha, wacce ta tura dakaru da kayan aiki ƙasar a makon jiya. Yusuf Abdullahi ya aiko mana da wannan rahoton.
A nan haɗakar wasu ƙungiyoyin fararen hular jamhuriyar Nijar da ake kira Synergie des Organisations de la Société Civile Nigérienne ne ke gudanar da wani jerin gwano a birnin Yamai na ƙalubalantar kasancewar sojojin ƙasashen waje a Nijar, musamman ma na ƙasar Amurka.
Barin fannin harkar tsaro a ɓangare koko a hannun wa'ansu soja na wata ƙasa yana da haɗari da babban kuskure bisa kwanciyar hankali na ƙasar tamu. Don haka nan mu karatun da ke gare mu ya zamanto da ƙasar horon shi ne da yau ƙasar Amurka wanda muke tambayar sojan ƙasar Amurka su ma su kwashe kayan su kwashe da kwalkwatar su su bar ƙasar mu ta Nijar da duk waɗansu sojan da ke zama na wurin. Karatun mu da fahimtar mu da muka sa gaba gare mu shine cewa ke duk harkar soji da harkar tsaro ta ƙasar mu ta Nijar zai zamanto sojawan mu na Nijar suke da tsarin su, suke tayar da su. Duk wani wanda zai taimaka mu sai dai ya zamanto ya kawo horo ya bamu, ko in akwai kayan aikin da yake ya bamu wanda za su taimaka mu mu fahimta mu kware bisa wannan aikin, don saboda mu da kanmu mu da wani abu.
Tun dai cikin shekarar 2012 ne hukumomin jamhuriyar Nijar a wannan lokacin suka cimma wata yarjejeniyar tsaro tsakaninsu da ƙasar ta Amurka. Yarjejeniyar da Majalisar Sojojin Nijar ta yi watsi da ita a tsakiyar watan jiya na Maris. A cewar majalisar, yarjejeniyar ta saba manufofin 'yan ƙasar Nijar, musamman ma game da batun da ya shafi tabbatar da tsaro da kuma 'yancin ƙasar.
A bambanta ɗan duma da ɗan kubewa, musamman ita wato ƙasar Amurka, sojawan da suka kawo wato soja ne ƙwararri waɗanda suka ba da horo, saboda ba yaƙi ne ake na makamai ba, ba yaƙi ne ake na sama ba, mutane ne ke sari noce. Ita ta koya ma soja ma waɗannan yanzu waɗanda ke jagorancin ƙasa, musamman dukansu sun samu horon Amurka, sun samu taimako na kayan Amurka da jirage da makamai da abin da ake ce ma jiragen leƙen asiri. Duk waɗannan gudunmuwa da suka samu, har yanzu duk hulɗar da aka yi da Rasha ba samu kwatankwancin su ba da Rasha tabba Nijar. Kenan ya kamata a yi musu adalci. Lalle an gaji da su. Kamar mata ce, dan baka son ta sai ka rabu da ita ka ce ai ba ta da amfanin komi. A'a, ka tsoce amfaninta. Don haka Amurka sun kawo nasu gudunmuwa, sun yi rawa ta a zo a gani.
Tuni dai ƙasar ta Amurka ta amince da matakin na hukumomin jamhuriyar Nijar na ficewa daga ƙasar. To sai dai kawo yanzu babu wata rana da aka tsaida a hukumance da ƙasar ta Amurka za ta fara kwashe dakarun nata. Wannan al'amarin na zuwa ne a daidai lokacin da hukumomin na jamhuriyar Nijar ke ƙara ƙarfafa hulɗa tsakaninsu da ƙasar Rasha, musamman ma a fannin da ya shafi tsaro. Inda ko a makon da ya gabata wata tawaga ta farko ta sojojin ƙasar ta Rasha su kimanin 100 Ta samu isowa a birnin Yamai tare da kayayyakin aiki da dama.
Rasha da ta zo, kowa ya ji abin da suka gai da su magabata sun zo, an kawo kayan aiki. Aka ce an kawo soja 100 wanda za su zuwa su ba da horo, su gwada mu sojin mu yanda ake sarrafa wannan kaya. Shine zakwas, tunda ai zakwa za su yi, ba soja 100 za a kawo ba. Wancan da suka zo ai Dubai bai ne aka zo aka shi hidai mana cikin ƙasa, ka ɗauki kare dan haushi ya shige daka kwana.
Yanzu dai ayar tambaya a nan ita ce, shin ko wannan al'amarin zai iya shafar fannin diplomasiya tsakanin ƙasashen biyu? Yusuf Abdullahi, Taskar VOA, daga Yamai, Jamhuriyar Nijar.
Shekara 10 kenan da mayaƙan Boko Haram a Najeriya suka sace 'yan matan makarantar Chibok fiye da 270. Da dama daga cikin 'yan matan sun samu kuɓuta ta hanyar tattaunawa, sai dai har yanzu 82 ba su samu kuɓuta ba. Wani lamari da ƙungiyar Bring Back Our Girls, wacce take fafutukar ganin an ceto 'yan matan, ta nuna damuwa a kai. A cikin shekaru 10 bayan sace 'yan matan na Chibok, matsalar satar ɗalibai da yawa ta yawaita, abin da ke ƙara tayar da hankalin masu fafutuka. Ga fassarar rahoton Timothy Obiezu.
Wannan wurin shakatawar na jama'a ya kasance wata alama ce ta fata da jajircewa, amma yanzu tana ɗauke da tarihin fafutukar ceto 'yan mata 82 da har yanzu suke hannun 'yan Boko Haram daga cikin 276 da suka yi garkuwa da su a ranar 14 ga watan Afrilun 2014 daga makarantar sakandaren Chibok. Ɗaya daga cikinsu ita ce 'yar uwar Nkeki Mota.
Every day, in the morning, in the afternoon.
A kowace safiya da rana muna jin zafin rashin 'yar uwanmu, mun ji cewa wasu sun mutu, kuma abin da muke ba da shawara a kai kenan. Idan har gwamnati za ta yi mana alfarma ta bayyana sunayen waɗanda suka mutu, don mu samu kwanciyar hankali.
Release all the names of those that are dead so that we can forget about it.
Kwanaki bayan sace-sacen, masu fafutuka sun haɗa kai suka kafa ƙungiyar fafutukar ceto 'yan matan Chibok, wato Bring Back Our Girls ko BBOG, suna neman a ceto su. A wannan lokaci, ƙungiyar na gudanar da taro a nan kullum, kuma gangamin nasu ya ja hankali a duk faɗin duniya, amma ba yanzu kuma ba.
Akwai gajiyawa a fafutukar. Lokacin da ƙungiyar Bring Back Our Girls ta fara, tana ƙara samun karɓuwa a duniya. An sami martani da dama hatta daga gwamnatocin ƙasashen waje da ke shirin tallafawa Najeriya.
Ya zuwa yanzu dai 'yan mata 194 ne suka dawo, ko dai ta hanyar tserewa ko kuma an sako su ta hanyar tattaunawa da gwamnati. Amma har yanzu barazanar yin garkuwa da jama'a tana nan. Ƙungiyar kare hakkin bil'adama ta Amnesty International ta ce a Najeriya an samu sace-sacen yara, inda a ciki akalla yara 1,700 'yan makaranta tun bayan na Chibok. Hare-haren bayan nan dai wasu gungun 'yan bindiga ne da aka fi sani da 'yan fashi ke kai su. Ƙungiyoyin 'yan bindigan kan buƙaci a biya su maƙudan kuɗaɗe domin fansar waɗanda suka yi garkuwa da su. Hukumomin Najeriya sun ce ba su manta da waɗanda ke hannun 'yan bindiga ba.
Idan da muna amfani da hanyoyin yaƙi na al'ada, to za mu shafe dukkan al'ummomi kuma mu wargaza komai ya koma ƙasa. Amma ba za mu iya yin haka ba, saboda mun san akwai waɗanda hannunsu ke ciki da ba na gwamnati ba, suna tsare da wasu mutane ba tare da son ransu ba. Dole ne mu yi taka tsantsan. Akwai lokutan da mukan je kai hari, amma saboda fararen hula suna wurin, mukan janye kai harin.
Iyalai da masu fafutuka na BBOG ba su amince da haka ba, sun ce hukumomi ba su nuna ƙuduri na magance matsalar ba. A ranar Lahadi ne suka tuna da 'yan matan a bikin cika shekara 10 da sace su.
Unfortunately, the Chibok girls abduction.
Abin takaici, sace 'yan matan Chibok ya kasance farkon sace-sacen mutane da dama wanda ya haifar da bunƙasa harkar garkuwa da mutane a ƙasarmu tun da gwamnati ta ƙi gurfanar da waɗanda suka sace 'yan matan Chibok a gaban kuliya.
Sadly, abin baƙin ciki, za ka ga mutanen da ya kamata su ɗauki matakin da ya dace, musamman jami'an tsaro, suna ba da uzuri cewa an kai yaran wani wuri mai wahala wanda babu damar shiga. Idan 'yan ta'adda za su iya shiga wurare masu wahala, me yasa jami'an tsaronmu ba za su iya shiga ba?
Har sai an 'yantar da 'yan matan, da yawa irin su Muta za su ci gaba da zaman jiran wasu bayanai.
Masu fafutukar kare muhalli da 'yancin ɗan adam suna kira ga gwamnatin Najeriya da ta dakatar da yunkurin kamfanin mai na Shell Na siyar da harkokin kasuwancin shi a yankin Niger Delta, har sai kamfanin ya ɗauki ƙarin matakai na magance matsalar gurɓatar muhalli da kamfanonin haƙar mai ke haddasawa ga yankin. Ga fassarar rahoton Henry Ridgwell.
Shekaru da dama, manyan kamfanonin makamashi kamar Shell suna haƙo mai a yankin Niger Delta na Najeriya. Aikin ya samarwa da kamfanoni da kuma gwamnatin Najeriya biliyoyin daloli. Sai dai mazauna yankin sun daɗe suna ƙorafin gurɓacewar muhalli sosai.
Ba za ka iya shuka kayan gona ba, ba za ka iya shan ruwa ba, ba za ka iya kamun kifi ba saboda kifin yana mutuwa.
Kamfanin Shell ya sanar a watan Janairu cewa zai fice daga yankin Niger Delta, inda zai sayar da reshensa na Najeriya da lasisin haƙar ma'adanai da kayayyakin aiki ga wasu kamfanoni biyar na cikin gida. Kamfanin Shell ya ce wani ɓangare ne na shirin sauya sheƙa daga haƙar mai. Ƙungiyoyin fararen hula sun ce dole ne Shell ya ƙara ƙaimi wajen tsaftace muhalli kafin ya fice. Wani rahoto na baya-bayan nan na cibiyar bincike ta Dutch kan kamfanoni da yawa ko SOMO ya yi gargaɗin cewa shirin janyewar wani mummunan al'amari ne.
Mun damu matuƙa da gadon gurɓatar yanayi da Shell zai bari, amma ba Shell kaɗai ba, har ma da wasu kamfanonin mai da suka kwashe dukiyarsu daga yankin Niger Delta. Mun yi imanin cewa yana da matuƙar muhimmanci gwamnatin tarayya ta duba waɗannan al'amura, domin man ba zai gudana har abada ba.
Kamfanonin mai kamar Shell sun sha yin zargin sata da zagon ƙasa a zaman ummul haba'isin malalar mai, wanda ƙungiyoyin kare muhalli ke takaddama a kai. Mazauna yankin suna ƙoƙarin samun kuɗi daga ƙananan masana'antu, wanda aka fi sani da ƙananan tashoshin tace mai, in ji Kayimba.
Abin da ke nan shi ne yanayin tace mai ta hanyar gargajiya da ke ƙara ƙarfafa abin da ke faruwa. Kuma duk da haka wannan gurɓacewar ta riga ta wanzu. Don haka a lokacin da kuka fara warware wannan, zai zama da wahala sosai. Wa za a ɗaura wa laifin?
Rahoton SMO ya yi iƙirarin cewa Shell yana sayar da ayyuka ga kamfanoni na cikin gida waɗanda ƙila ba su da kuɗi ko kuma shirye-shiryen yin amfani da tsaffin kayayyakin aiki. A cikin wata sanarwa da Shell ya fitar, ya ce shirinsa na ficewa zai baiwa hukumomi damar yin bincike akan batutuwa da dama, kuma gwamnati ce za ta ba da amincewa ta ƙarshe. Kamfanin ya ce zai ci gaba da tura ƙwarewar fasaha ƙarƙashin sharuɗan sayarwa ga sabbin masu saye. Gwamnatin Najeriya ta nuna aniyar amincewa da shirin janyewar ta kamfanin Shell. Ma'aikatar albarkatun man fetur bata amsa buƙatar VOA don yin sharhi kan lamarin ba.
To masu kallon mu, shirin Taskar ne ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Kafin mu ci gaba, ga wannan. Amurka tana cikin tsananin buƙatar ma'aikata a ɓangaren gine-gine, a cewar wata ƙungiyar magina a ƙasar. Ƙungiyoyi da ba na kasuwanci ba sun ce 'yan cirani da ke isowa Amurka da suka yi yawa a wasu biranen ƙasar za su iya taimakawa. Sai dai ba kowa ne ya amince da hakan ba. Ga rahoton Jyoti Raki daga birnin New York.
Wata safiyar Talata ce a cibiyar taimakawa masu neman aiki ta La Colmena a Staten Island. Cibiyar ta birnin New York mai zaman kanta tana taimakawa ma'aikata 'yan cirani suna samun horo na ayyukan yi. Babu jama'a da yawa, don haka ba za mu iya gani ko suna da kayan aiki ba. Ecuadorian Marilyn Biama, 'yar shekara 20, tana cikin sababbin bakin haure kalilan da aka zaɓa a cikin jerin masu neman a ba su horon aikin gine-gine. Dokokin birnin New York sun buƙaci ma'aikaci ya yi wannan karatu. Cibiyar ta La Colmena ta ce ana biyan kuɗin karatun tsakanin dala 600 zuwa 1,000, amma ita tana ba da karatun ne a kyauta kuma cikin harshen Ispaniya.
Este programa me ha ayudado en
Wannan shine ya taimaka min, ya bani dama zan shiga kuma na samu aikin yi a sashen gine-gine.
Masana'antar gine-gine na buƙatar ƙarin sama da leburori 500,000 a shekarar 2024 domin cike gibi, a cewar ƙungiyar 'yan kasuwa masu gine-gine da 'yan kwangila. Wannan adadin zai zama ƙari ne akan ainihin buƙatar masana'antar ta ɗaukar ma'aikata 200,000 zuwa 300,000 a duk shekara.
Annoba ta tilasta mutane da dama sun yi ritaya tun lokacinsu bai kai ba, kana ba a samu kwararar ma'aikata matasa. Matasa ba su cikin hada-hadar gine-gine, to za a samu babban gibi wurin gine-ginen.
Wani gibi ne da La Colmena ke ganin bakin haure za su taimaka wurin cike shi.
Al'ummarmu sun himmatu su je su yi aiki, su shiga wuraren aiki kana su kyautata rayuwarsu.
Amma Kafeda ta ce ƙungiyar da ke ba da taimako a kyauta tana buƙatar tallafin tarayya ko jiha don ta ci gaba da horar da ɗimbin bakin haure da ke neman aiki.
Ina tunanin wannan babban amfani ne ga kowa kuma ya kamata a saka jari a ciki a matsayin na jiha. Ina ganin zai ma iya taimakawa damuwar jihar ta kashe maƙudan kuɗaɗe wurin tallafawa marasa ƙarfi. Idan mutane suna da aikin yi, za su iya yi wa kansu komai.
Amma wasu 'yan siyasan cikin gida suna ganin yin amfani da harajin da 'yan ƙasa suka biya a kan sababbin bakin hauren rashin adalci ne ga Amurkawa.
Ba na jin duk wani mai cikakken hankali zai yi tunanin wannan manufa ce mai kyau ga Amurka. Na fahimta akwai mutane da suke son aiki, amma akwai Amurkawa da dama da su kuma suke neman aiki. Mu yi ƙoƙari mu taimaka musu.
Magajin garin birnin New York Eric Adams yana shirin kashe sama da dala biliyan 12 daga yanzu zuwa watan Yunin shekarar 2025 domin rage matsalar masu neman mafaka. Fazela ya ce wannan bai dace ba.
Da farko dai muka nemi sanin nawa za a kashe a sama da shekara ɗaya da rabi da suka shuɗe. An ce za a kashe kimanin rabin dala biliyan 1 domin magance matsalar bakin haure a birnin New York. Yanzu an kiyasta za a kashe dala biliyan 10 zuwa 12 a cikin shekara ɗaya da rabi kacal. Lamarin da ke nufin za a kashe dala 143,000 akan kowane bakon haure a duk shekara.
Sai dai masana a masana'antar gine-gine sun yi ra'ayi daidai da cibiyar La Colmena cewa saka jari ga sababbin bakin haure da suka shigo Amurka wani jari ne da za a ci gajiyarsa a wata rana.
Idan ƙasa na fama da tarin bashi, kana sai ta samu mutanen da za su iya yin aiki a cikin ƙasar, to tana buƙatar ta fara tunanin hanyoyin da za ta yi amfani da waɗannan ma'aikata ta yadda ya dace.
Masana da dama na cewa abin da za a kashe da farko a zaunar da bakin hauren ka iya zama mai yawan gaske, amma amfani na tsawon lokaci a kan zamantakewa da tattalin arziki kan haura jarin da aka zuba a baya.
'Yan jarida a Najeriya suna kasancewa a gaba-gaba wajen bin diddigi da tabbatar da ganin jami'an gwamnati suna sauke nauyin da aka ɗora musu yadda ya dace ta hanyar wani shiri na cibiyar bunƙasa fasahar aikin jarida. 'Yan jarida suna gudanar da binciken ƙwaƙwaf a kan manyan ayyukan da jami'an gwamnati ke yi, sannan su sanar da jama'ar gari yadda aka kashe kuɗinsu. Ga ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
James Apache ya isa wurin duba lafiyar jama'a a cibiyar kula da lafiya da ke Daddere, amma ba don lafiyarsa ba. Ɗalibin ɗan jarida ya je wurin ne domin ganin yadda cibiyar ta gwamnati ke gudanar da ayyukanta a jihar Nasarawa ta tsakiyar Najeriya.
Bangare ne na wani shiri da ake kira Udeme, kalmar Ibibio da ke nufin nawa kaso. Tana aika ɗaliban 'yan jarida waɗanda aka sani da U-Monitors don bincika ayyukan gwamnati da kuma tabbatar da hukumomi sun tsare ayyukansu.
Wani lokaci za ku je wuraren da aka ba da waɗannan ayyukan, kuma za ku gane cewa mazauna yankin ba sa son yin magana da ku saboda ba su da masaniya game da waɗannan ayyukan. Kuna fuskantar ƙalubale, wasu lokutan har da barazana ga rayuwarku, idan wani ɗan majalisa ko wani mutum ya gano cewa za ku rubuta wani labari da zai shafe shi.
Cibiyar tabbatar da ci gaba ta hanyar aikin jarida, wato Center for Journalism Innovation and Development ko SJID, ta kaddamar da shirin Udeme a shekarar 2018. Tana ɗaukar ɗalibai kusan 100 kamar Apashe a kowace shekara, suna bibiyar ayyukan more rayuwa da gwamnati ke yi kamar gina makarantu da asibitoci. Haka kuma suna zantawa da 'yan ƙasa game da abin da suka gani.
Masu bibiyar ayyukan sun ƙware sosai a magana da harsunan mutanen wurin. Don haka idan za su shiga shirye-shiryen gidajen rediyo, suna magana da waɗannan yarukan na cikin gida domin mutane su fahimci ma'anar batutuwan da muke magana a kai. Daga nan sai mu ga suna ta yin kira bayan shirin.
Najeriya ce ta 145 a cikin ƙasashe 180 da suka fi ayyukan cin hanci da rashawa a ƙididdigar ƙungiyar Transparency International. Cibiyar ta CJID ta ce akasari jahilci ne ke sa ba a hukunta jami'an gwamnati. A wata ziyara a hukumar yaƙi da rashawa mai zaman kanta ta Najeriya a watan Fabrairu, hukumomi sun yi alkawarin tallafa musu.
Batun ayyukan cin hanci da rashawa wata matsala ce. Za mu ci gaba da yin aiki tare da ku.
CJID ta ce tsarinta yana kawo sauyi kuma zai iya zama abin koyi da ya kamata sauran kafofin watsa labarai su bi. Shirin yana kawo kyakkyawan sakamako. Lokacin da Apashe ya fara ziyartar wannan cibiyar kiwon lafiya, ba ta fara aiki ba. Bayan 'yan watanni da rahotonsa, gwamnati ta buɗe asibitin ga al'umma. Ƙaramin mataki na bibiyar jami'an gwamnati kan iya kawo sauyi.
Idan aka zo maganar abinci, Musulmai da yawa suna bin wani tsari mai tsauri, kuma akasarin gidajen abinci da ke bin wannan tsari ana kiransu da masu abincin halal. Ga wasu Musulmai da ke zaune a ƙasashen Turai, samun gidan abinci na halal yakan zama da ƙalubale. Sai dai wata manhaja tana sauƙaƙa musu wahalar. Ga fassarar rahoton Baldiya Baraputri.
Shahid Amanullah ɗan kasuwa ne mazaunin birnin Washington. Ya shafe mako guda a birnin New York yana tattaunawa da Musulmai masu gidajen abinci da wuraren shaye-shaye da manyan kantuna. Za mu fara yin oda ta yanar gizo mu kuma isar da odar a gida. Amanullah ya zo babban birnin Big Apple ne da burinsa na rajistar sabbin kasuwanci 200 a Zabiha, wata manhajar wayar hannu da ke nemo gidajen abinci da ke sayar da abinci na halal ko abincin da aka tanada bisa ga ka'idar Musulunci. Ya kafa manhajar Zabiha ne a cikin 1998 a matsayin dandalin yanar gizo, kuma ya ce ya bunƙasa cikin ƙanƙanin lokaci. Yanzu dai Amanullah shine babban jami'in gudanarwa na kamfanin.
Lokacin da muka ƙaddamar da shi, mun fahimci cewa mutane sun ƙara shagunan unguwanni da suka riga suka sani. Su ma kuma gidajen abinci suna saka kansu da kansu. Don haka yanzu mun faɗaɗa daga 200 zuwa sama da gidajen abinci 14,000 a cikin Amurka kawai.
A cikin shekarar 2023, Arman Kwaja, mai shekaru 21 da danginsa suka daɗe suna amfani da dandalin yanar gizo, ya mallaki manhajar Zabiha.
Na tuna farkon lokacin da na yi amfani da manhajar Zabiha, watakila ina shekara 5 ko 6. Kakannina sun shigo daga Bangladesh kuma su ne suke da manhajar Zabiha a wayoyinsu.
A wannan shekarar, Arman ya sayi wata manhaja mai suna Halal Foods, wato abincin halal, daga Javed Ali, wanda ya mayar da Zabiha zuwa wata manhaja. Ƙalubalen wannan haɗin gwiwar ta halal a yanzu shine ci gaba da sabunta manhajar da kuma mayar da ita mai sauƙin amfani. Ɗaya daga cikin manyan kasuwancin da aka jera a cikin manhajar Zabiha shine Busboys and Poets. Ɗan kasuwa kuma mai taimakon jama'a, Andy Shalal, shi ne ya mallaki gidan abincin da kantin sayar da littattafai na Washington.
Wannan saƙo ne ga kowa da kowa, ko kai mai cin halal ko mara ci. Wuri ne da kowa zai iya zuwa. Mutane kan so su je wuraren da ke marhabin da kowa.
Ɗaya daga cikin ƙalubalen faɗaɗa manhajar shi ne rashin ingantaccen tsari guda da zai iya tantance halal a Amurka. A maimakon haka, ƙasar na cike da hukumomi da ƙungiyoyi da dama masu tantance halal.
Idan muka je gidan cin abinci don mu yi musu rajista, mukan fara tambayar su ko akwai wata takardar shaida da kuke da ita? Idan sun amsa eh, sai mu tantance da su a dandalinmu na Zabiha. Idan ba su da takardar shaida, muna ba da bayanin da mai gidan abincin ya gaya mana.
Mutanen biyun sun ce nan da ba daɗewa ba, Zabiha za ta ƙara sauƙaƙa cin halal ta hanyar faɗaɗa yin odar a yanar gizo kuma a isar da odar har zuwa gida.
A Somalia, wani matashi ya rungumi ɗaukan ɗawainiyar kula da karnuka da maguna da ke gararan ba unguwa ba tare da mai su ba a birnin Mogadishu. Abin da matashin ke yi tamkar wata matashiya ce ga al'umma na ta tashi tsaye don yin abin da ya kamata. Ga rahoton Jamal Ahmad Usman daga Mogadishu.
Hussein Abdulrahman matashi ne mai shekaru 19, kuma a kullum yakan zo wannan shagon mahaucin domin ya sayi kilo 8 zuwa 10 na nama domin ciyar da dabbobin da suke yawo a kan tituna a Mogadishu.
Yaron yana da kirki, nuna ƙauna da kyautatawa ga waɗanda ba su da hali abin ban sha'awa ne. Ya cancanci a tallafawa akan wannan ƙuduri nashi.
Kusan kaso 70 na al'ummar Somaliya suna rayuwa cikin talauci, lamarin da ya sa samun abinci kan kasance ƙalubale ga iyalai, balle ma a ce ga dabbobi. Ta inda Abdulrahman yake taimakawa kenan.
Manufata guda ce, shine yaɗa ƙauna da alkhairi a cikin al'umma, ba akan dabbobi kaɗai ba. Makasudin shine game al'umma baki ɗaya da kyautatawa, daga mutane har ya zuwa dabbobi.
Babu sahihan alƙaluman adadin dabbobin da ke gararamba a titunan Mogadishu, to sai dai kuma sun kasance cikin wani rukuni na al'ummar birnin. Ciyar da dabbobin yana buƙatar lokaci da kuɗi. Abdulrahman, wanda ke aiki a wani shagon sayar da kayan masarufi, yakan sadaukar da kaso mai yawa na albashinsa da bai taka kara ya karya ba don cimma wannan manufar tasa. Ya koyi wannan halayyar ne daga kakansa, wanda shi ma ya yi hidimar ciyar da dabbobin da ke shawagi a kan titi.
Idan ka kashe kuɗinka ta hanya mai kyau, tabbas za ka sami sakamako mai yawa, kuma mala'iku za su rubuta ladan kyawawan ayyukanka.
Kowace rana Abdulrahman yakan ciyar da karnuka 20 da kyanwa 30, baya ga wasu tsuntsaye. Dabbobin sun san shi kuma da gudu suke tunkararsa idan suka gan shi. Sannan a kowace rana yana samun mutane da dama da ke nuna sha'awar abin da yake yi.
Dadka dhan hadday sidiisa kale ahaa lahaayeen.
Da dukkan 'yan ƙasar Somaliya za su yi koyi da irin halinsa, da ƙasarmu ta fi yadda take. Ina kira ga duk mazauna unguwar nan da ma 'yan Somaliya baki ɗaya da su yi koyi da halin mutane irin Abdulrahman domin yaɗa ƙauna da kyautatawa.
Si Xuseen oo kale oo soo caabiyo.
Somalia ba ta da ingantaccen tsarin da ke bibiyar bukatun dabbobi da ke gararamba a tituna, sannan ƙasar ba ta da ƙwararan dokokin kare su. Abdulrahman da ke zaman uba ga kyanwa uku, yana da burin magance wannan matsalar ta hanyar kafa wata ƙungiya da za ta rinka tallafawa dabbobi da ke gararamba da kuma faɗaɗa aikin ya game faɗin ƙasar baki ɗaya.
Masu kallon mu, a nan kuma muka kawo ƙarshen shirinmu na wannan mako. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za mu kawo muku wani sabon shirin Taskar VOA. Domin sake kallon wannan shirin da masu sauran shirye-shiryenmu na baya, sai a ziyarci shafukanmu kamar yadda suka bayyana a jikin talabijin ɗinku. Muna godiya gare ku masu kallon mu da ma dukkanin waɗanda suka taimaka wajen haɗa wannan shiri har ya zo gare ku. Zahra Aminu Fage ce daga nan birnin Washington DC yake cewa mu kasance lafiya.